ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار. ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mu kowa gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka. Cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, mai maƙwabtaka da gidan dawa. A nan cikin garinmu kuma cikin state ɗinmu na Katsina. Allah ya ƙara ma wannan gari namu da kuma state ɗinmu baki ɗaya kariya da walwala da aminci da yalwar arziki da buɗi da zaman lafiya. Ya yi mana dukkan damuwa da ƙunci da tashin hankali, ya kare mu daga faɗawa cikin bala'i da masifa, sauran abubuwa na yau da kullum duka Allah ya kauda mana. Da arewacin ƙasarmu duka baki ɗaya Allah ya kawo mana waɗannan abubuwa da muka roƙa, da ƙasar duka, da sauran ƙasashen musulmi ma duka. Allah ya kawo mana aminci da walwala da kwanciyar hankali ko'ina. Akwai wani bawan Allah jiya muna cikin buɗe baki ya bugo mani waya, jami'in tsaro ne, ya ce don Allah a sa sojojinsu wanda suke aiki tare da addu'a a nan Ɗan Ali an yi masu ambush, an kakkashe wasu. Kuma wani ya bugo mani shi ma dai sojan ne daga Borno, ya ce wanda suke aiki da su, su ma dai an yi masu irin wannan, an kashe wasu kuma. Ya ce don Allah a sa su aiki su kansu, Allah ya sa su gama wannan aiki nasu lafiya, sauka lafiya. Muna roƙon Allah madaukin sarki wanda aka yi ma wannan ambushi na cikin wannan jiha tamu Ɗan Ali, a cikin Katsina ne ko? Yawwa, to muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu, ya musu rahama. Allah kuma ya ji kansu, da su wancan na Borno da wasu na Yobe. Duka dai jami'an tsaro ne suna bisa ga bakin aikinsu don kare al'umma, kuma suka jarabtu da wannan matsala. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya yafe musu kusakuransu, kuma ya ƙarfi baƙuncinsu, ya kuma ba su ladar ƙoƙarin tsare mutane da kuma kare al'umma da suka yi har Allah ya karɓi ransu ta nan. Su kuma 'yan ta'adda na ko'ina da bandit da makamantansu duka, wanda ake horar da su don su ta'addanci kawai, muna roƙon Allah madaukin sarki Allah ya maganin su. Dattijo ka cika rikici kai abin nan sai ka samu wuri ka zanna ga wuri na. Ka zanna can wurin mana, in an gama sai ku gaisa. Wannan kenan. Don haka, wato, muna roƙon Allah madaukin sarki ya shiryar da su, da kuma Allah madaukin sarki ya gafarta musu kuma ya masu rahama. Mu duka muna roƙon Allah madaukin sarki ya yaye mana dukkan wata damuwa da dukkan wani ƙunci da dukkan wani tashin hankali. Babu shakka, sai mun ci gaba da sanya jami'an tsaronmu, tun daga sojojin, 'yan sanda da sauransu, civil defense da duk waɗanda ake turawa, SSS da makamancin wannan, kan ƙoƙarin tsare al'umma kan yanayin da ake ciki na rashin tsaron nan. Mu ci gaba da sa su addu'a, Allah ya masu kariya kuma ya ba su nasara. Wanda kuma daga cikinsu ba a rasa ɓata gari wanda ake haɗa kai da su ana kai wa mutane hari. Wani lokaci ma wasunsu za su ba da information cewa ga su nan sun taho ko makamanci wannan, wanda duk da shi ake haɗa kai kuma a yi wannan ta'addancin. Muna roƙon Allah ya haɗa da shi da 'yan ta'adda duka ya rusa su baki ɗaya, ya kare mu, ya kare al'umma daga sharrinsu. Babu shakka wannan masifa ce ba ƙarama ba, kuma ba abin da za a yi ta kallo ba ne ba, ko ba komi abin da kake iyawa ka yi don tallafa masu da addu'a. Mu kuma taimaki kanmu mu ma, domin wannan rashin tsaron ba wanda bai shafa. Ɗazu wani mai saida mani gas, Malam Aliyu, yake ce mani akwai 'yar uwarsa daga nan, nan take aure cikin Katsina, ta tafi Malumfashi kan wani biki da aka yi. Suka kama ta, da suka tsaida mota sai suka hiddo ta ita kaɗai, kuma ikon Allah, da yake abin ya faɗa kanta. Sauran kuma suka ce su wuce, ita kaɗai suka diba suka ce ke hito. Suna ga ƙila ka alama za a samu wani abu, kuma ita kanta ma take da shi da abin nan. Kawai dai wani in ka gan shi physically sai ka ɗauka ƙila akwai kuɗi, amma wani duk labari ne. To suka ce sai an kawo musu miliyan 5. Suka samu da ƙyal da ƙyal da saide-saide suka haɗa miliyan 1.800 suka kai. Suka ce to su dai ciko su kai biyu, suka ciko, sai suka ce kai, sai kun kawo ma biyar ɗin nan. To yanzu gaba ɗaya ma in an buga ba a samun su, kuma ba wata magana da suke, kuma tana hannunsu kusan tsawon wata ɗaya. So kun ga wannan akwai tausayi, mace da 'ya'ya nan wurin da abin nan ta tafi sun yi mata wannan, tana can Allah kaɗai ya san halin da take ciki. To irin wannan abubuwan sai mun ta addu'a. Kwanan nan a Zamfara sun shiga sun kashe, a Anka sun kashe, cikin wannan satin sun kashe mutum ya kai 40. To jama'a, sai mun ci gaba da addu'a. Wannan bayanan wasu in na zo sai in ƙyale kawai ma, wasu ban faɗar su, amma dai dole kuma a riƙa gaya mutane san abin da ake ciki, don ko ba komi aƙalla aƙalla ka yi addu'a. Kuma abin da ya kamata a yi, a ƙara zage damtse. Gwamnatoci masu ƙoƙari su ga abin da ya tsaya, muna roƙon Allah madaukin sarki, Allah ya taimaka musu. Wanda kuma su da su ake haɗa kai ana yi, kuma Allah ga ka ga su nan, ka san halin da bayinka suke ciki. Kai kaɗai ne gatanmu, Allah ka yaye mana wannan masifa. Mutum bai sani wannan bala'in sai in an taɓa nashi. Yasa wasu za su riƙa cewa mu daina kaza kaza, a riƙa wucewa. To gaskiya yana da wuya ni wuri na irin wannan yanzu in wuce abin da al'umma suke ciki mu ƙyale shi, ba daidai ba ne. Akwai bayin Allah nan da na sanar cewa, wanda wata baiwa Allah mai suna Fadila ta sanar cewa a taya su addu'a, a hanyar Gombe an kame su, mata su biyu, ‘yan uwan mahaifiyarta da mahaifinta. To su ma an ce sai an kai kuɗi, to an dai kai abin da ya samu kuma sun iso gida yau. To Allah ya sa su sun kuɓuta. Muna roƙon Allah ya kiyaye gaba. Ta ce a yi ma mutane godiya kan addu'o'in da suka taya su. Muna roƙon Allah ya kiyaye gaba kuma ya tsare su. Akwai kuma jiya na gaya muku wannan ita ma ‘yar uwa wadda muka sa addu'a, ‘yar uwar Kuki, Sada Kuki. Ita ma dai alhamdulillah ta dawo gida, ita kuma daga fitowa daga university. So muna roƙon Allah dai wannan masifu Allah ya kauda mana su baki ɗaya. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya da aminci a cikin wannan jiha tamu. Akwai Alhaji Aliyu Gadanga, wanda ko jiya mun sa shi addu'a ko? To, ya aiko da 10,000, ya ce a kai ma, a sanya shi cikin asusun marayu, kuma ya nema su marayun fatan alkhairi. Muna mai addu'a Allah ya ƙara ba shi lafiya, matsalar ido da yake da ita, yana da son zumunci, ɗan uwana ne. To, muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wata baiwa Allah mai suna Halima, ita ma daga Dutsin-Ma, wadda aka yi ma aiki ga kai, amma ta samu matsala. So tana cikin yanayi yanzu na rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Akwai wasu mata guda biyu wanda suke cikin naƙuda. To, ɗaya Allah ya sa ta haihu, ɗaya kuma har yanzu ana jiran haihuwai. Muna roƙon Allah ya sauke ta lafiya. Akwai wadda ita ma ko yau ko gobe, a mata Yasir. To, ita ma muna yi mata addu'a Allah ya sa ta haihu lafiya. Akwai wasu bayin Allah wanda suka bugo waya daga Gambia, ake Gambia ko? Nan ƙasa ce ai. In ce can suke zanne, amma suna samun karatuttukan mu ta social media. Suka ce don Allah in an zo, a sa su addu'a, ya sa su gama ayyukansu lafiya, su dawo lafiya. Kuma suna addu'a ga wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo mana zaman lafiya da aminci da ƙasarsu su ma baki ɗaya, tunda su ma asalin 'yan nan ne. Akwai wata baiwa Allah mai suna Aisha, tana neman wani aiki ita ma da kuma mijinta, tana fata Allah ya sa ya biya mata aikin hajji. Kuma muna roƙa mata Allah, Allah ya sa ta samu duka guda biyun wanda take nema, da kuma aikin hajji Allah ya sare mata ta samu ta tafi. Malam Musa na KTTV ya samu ya ɗan lallabo, ya zo ya gaggaisa da mutane wanda yake aiki tare da KTTV, wanda muka sanar cewa ya samu haɗari. To, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam Badamasi ma ko ɗazu mun yi magana da shi, ya ce jikin shi da sauƙi ƙwarai, har ma ya ce zai kawo ma wannan majalisi namu ziyara in ya samu lokaci. To, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara warkar da shi, tare da sauran dai marasa lafiya wanda ba su da lafiya duka, Allah ya warkar da su. Ko sai uwan ƙannan mahaifina guda biyu da su ma ba su da lafiya, dai masa addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. In ba a manta ba, mun tsaya jiya ƙarshen aya ta 226 kenan ko? Yau za mu tashi kan ta 227, ko kuma mun yi da bakwai ma, da takwas kenan za mu tashi. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. لهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Na'am, Allah maɗaukin sarki cewar mutallaqatu, matan da aka saki, yatarabbasna bi anfusihinna, su zanna su jira da kansu, ma'ana la yantazurna kenan, wato su zanna, akwai lamul amr da aka shahi, su zanna su saurara bi anfusihinna da kansu, kasu sake su yi aure, salasata quru, har sai sun yi tsarki uku, ko kuma salasata quru, har sai sun yi jini uku. Wato jini uku nan tamdi min hina talaq, wanda za su wuce daga sadda aka sake su. Akana ya karantawa qaro bi fatahil qaf, shine ma'ana in ka karanta shi da qaro yana nihin wato a jinin kenan. An gane ko? Ita wannan quro din jami'in shi shine qur, da yi ma fa'un din fataha, qar shine. Ana kuma amfani da shi wajen maganar Larabawa, ita ƙaro da sunan alhaidu, wato shi jinin, zubar jinin haila ɗin. Kuma ana amfani da shi akan tsarkin, in ta samu tsarki to shi ma sai ta ga tsarki uku, ko dai ta ga jini uku ko tsarki uku, duk ɗai. Wannan yana daga cikin abin da ake ce mashi al'amdad. A cikin ƙamus idan ka diba an ce abin da ake ce ma alƙar'u bi bil fatahi, wato kenan da ko kuma kame damma alhaidu kenan wa tuhuru. In ka ce alƙar'u alhaidu, in ka ce alƙar'u kuma yana nihin al-tuhuru. Kaga kenan lokacin da mace ke zudda jini, kana iya cewa aqra'atil ha'idu ko aqra'atil mar'atu, mace ta yi jini. An gane ko? Ma'ana hadat, ko kuma ta yi jini ta ya ɗauke, sai a ce hadat, ko kuma ka ce tahurat, ta samu tsarki. Shi kuma a jam'in shi shine quro. Quro kaga jam'in shi kenan shine wato quro. Kana iya cewa aqra'u kuma shi kanshi tsarkin, quro shi kuma shi kanshi jinin haida kenan. Ya ce aqra, haidar da ita macen ke yi, in kuma an ce quro, shi kanshi jinin, zubar jinin. Aka ce su mata za su zanna su ga jini uku ko su ga haida uku. To idan ka ce wato asalin alƙurra, idan an ce alƙar'u, shi kuma yana ne al'ishima'u kenan, haɗuwa, haɗu a buri guda, abu guda ya haɗu da guda, sai a ce mashi alƙar'u. Haida ma ana iya kiranta da sunan wato alƙur'u, haida kenan ita kanta, zubar jinin haida. Dama kamar yadda na ce muna sa ran Malam Badamasi zai lallaɓo ya zo, to kuma ga yana ya zo, Allah ya ba shi sauƙi. Assalamu alaikum. Malam su to Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Na ga ka ɗan yi mamu ko jawabi minti 2. Ba ka iyawa? To muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Ya zo dama don ya ƙara gaggaisawa da jama'a kuma su ƙara abin nan. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Madalla, madalla. Allah ya ƙara lafiya. Ayyo. Haka. Gaskiya ne. Ai ƙwarai kam. Amin malam. Allah ya baka lafiya. Allah ya ƙara tsarewa. Allah ya ƙara tsarewa. Madalla, Allah shi ba da lafiya. Shi ba da lafiya. Amin. Allah ya ba da lafiya. Ba da lafiya. Kun ga ana kiran haida da sunan ƙar'u, saboda jini ya haɗu da mahaifa. Idan jini ya haɗu da mahaifa sai a kira shi sunan ƙar. Ana ganewa ko? To sai aka ce kenan shi kan shi zubar jinin, idan ka ɗauke shi lugatan ana iya kiran shi alƙar'u ko kuma alƙur'u, jinin ya zo amma ya ɗauke, Wato a samu tsarki kenan. Shi kuma ana kiran shi alqur'u. Akwai jam'i na kasara, akwai kuma jam'i na ƙilla. In ka ce ƙuro, shi jam'i ne na kasra. In ka ce kuma aqra'u, shi kuma jam'i ne na ƙilla. Ma'ana min salasatin ila ashara, daga 3 zuwa 10. Ai jam'i ne ko? Jam'in Larabci yana farawa daga 3 zuwa 10. To abin da ya gaba mai yawa shi kuma sai a ce mashi ƙoro. An fahimta ko? Wannan kenan. Akhfash yana cewa wato aqra'atul mar'atu idza sarat sahibata haidi. Yana cewa mace ta yi jini, idan ta fara zudda jini sai ya ce aqra'atul mar'a, ga lugga kenan ta Larabci. Idan kuma ta riga ta yi jinin ya ɗauke, sai ya ce ƙara'at, ta yi jini ta ɗauke. Shi yasa wancan hadisi na Aisha, Allah ƙara mata yarda, wadda take ce ma Bintu Abi Hubaish, da'i salata ayyama aqra'iki, wato ki daina yin sallah idan jini yana zuba haida. Shi ma na ayyama aqra'iki tana nihin ayyama haida tuƙi, lokacin da kike zudda jini. An ji wani mawaƙi yana cewa lahu qur'un, wato lahu qur'un ka qur'il haidi, wato yana da miyaku suna zudda jini ga jikinsa kamar yadda mace mai haida take zudda jini. An fahimta ko? Yace lahu qur'un ka qur'il haidi, yana da miyaku da ke zudda jini. An san miyaku ko? Yawwa, miki jami ne na miki ko? Yawwa. Yana iya kuma ya zama kamar yadda Aisha yake faɗa, malamin nan na luggar Larabci, malamin adabi, yana iya a ɗauka cewa shi alƙur'u ɗin ana nihin al-tuhuru, bayan ta yi jinin, jinin ya ɗauke. Yana cewa sawartuhu izzan wa fil hayyi raf'atun lima za fiha min qurui nisa'ika. Kaga shi ma nan wurin a wannan baitin nashi yana nuna ma'anar tsarki da yin, domin ya ce wato na ɗaga darajar shi ta surar shi yadda yake wajen buwaya ta, amma a unguwar da yake akwai darajar da Allah ya ɗora mashi saboda abin da ya taƙaita ciki na tsarkin matansa, wato tsarkin matan shi wanda yake baitin. A ganin ya ce na tsarkin matan kenan, bayan matan sun yi jini har jinin ya ɗauke. Ana ganewa ko? Allah ya sa mu dace. Akwai wasu bayan Allah na mance wanda suka ce don Allah a sa su addu'a. Ɗaya daga cikinsu tana da matsalar fibro, ɗaya kuma tana da matsalar tubes na mahaifanta. Dukkan su in sun samu ciki yana lalacewa. Muna roƙon Allah ya warkar da su, ya ba su lafiya. Kamar da uwa da ɗiya ce. Sannan kuma akwai Malam Awal Funtuwa, wanda shi ma yana ci wanda muke sa shi addu'a. Jiya da ya lallaba ya zo, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, ya warkar da shi. Wannan kenan. To a taƙaice dai kun ga nan wurin an ce wal mutallaqatu, su mata wanda aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru, za su zanna da kawunan su sai sun ga jini uku kenan cir, sannan su yi aure. Wannan ya nuna cewa duk mace wadda take an taɓa saduwa da ita, to idan aka sake ta ba damar ta yi wani aure sai ta ga jini uku ko kuma ta ga tsarki uku. Nan gaba mun zo wajen ahkam za mu ƙara sharhi kan wannan, amma dai aƙalla mu riƙe ko jini uku ko tsarki uku. An gane? In an ce jini uku, idan jini ya zo to ta samu tsarki ɗaya. In wani jinin ya zo ko ba ta yi wanka ba, ta samu tsarki na biyu. In wani jini ya ƙara zuwa ko ba ta yi wanka ba, ta samu jini na uku. Nan take ana ɗaura mata aure da ta yi tsarkinta, kuma mijinta ya tare da ita, babu matsala. An fahimci wannan ko? Idan kuma an ce ana nihin tsarki uku, to sai ta yi jini, jinin ya ɗauke, ta yi tsarki ɗaya. Ana gane karatun ko?
In ta yi jini, jinin ya ɗauke, ta yi wanka, to ta yi tsarki ɗaya. Idan ta ƙara yin jini, jinin ya ɗauke, ta yi wanka, ta yi jini biyu kenan. Idan ta ƙara yin jini, jinin ya ɗauke, ta yi wanka, ta yi jini uku kenan. Ana ganewa ko? To wannan khilafa ce ta malamai, kuma duk wanda mace ta ɗauka ya yi, ai duk dai abu guda ne ko? Eh, duk abu ɗaya ne. Eh, kamar yadda ake cewa talle ba ta maudi gori ko? Dan duk abu guda ne. Akwai wani abu da na so in magana kan shi, amma saboda mun isar da wancan saƙoƙunan ya sa na manta, amma yanzu abin ya faɗo mani. Shine maganar da muke ta Middle East. Yau an samu ci gaba wanda kullum nama muna fata Allah ya sa a samu haka. Ita ƙasar Iran ta ce za ta daina kai hare-hare ga maƙwabtanta. Wannan dama ko abin da ne magana da farko na ce babban matsala shine a musulmin ya su ya su su ta kai ma junansu hari. Wannan tashin hankali ne ƙwarai a mu musulmi. To ita ta sanar yau cewa za ta daina kai hare-hare ga duk neighboring countries ɗin da ke wurin, duk maƙwabtanta wanda suke musulmi za ta daina kai masu hare-hare. Sai ƙasar Isra'ila kawai. Wannan kuma dama so muke su maishe ta toka in ta kama. An fahimta? Eh, in ta kama wannan ba wani abu. Amma abin da ba mu so ya zan musulmin da kansu suke kai ma junansu hari, kuma gehe ɗaya su kuma Amerika da Isra'ila suna kai masu hari kuma. Abin sai ya zama ko ta ina kanmu muke cutaswa. Ana ganewa ko? To muna roƙon Allah ma ya sa yaƙin ya tsaya. Eh, a daina yin shi kwata-kwata. Domin cutuwa ne ga musulunci da musulmi, kuma raunana musulmin ne. Idan ka kalli asarar da aka tafka, gidaje manya-manyan benaye da kuɗaɗe na biliyoyin daloli, billions na dollars da aka lalata, aka yi ma musulmin ɓanna wurare daban-daban, babu shakka abin takaici ne, abin Allah wadarai ne. Su kuma, su ma dai kam shi ya shahe su, don su ma sun taɓa asarar cikin Isra'ila, don ko ba komi sun ɗanɗana wahalar da suke ɗanɗana wa Falasɗinawa, su ma yanzu sun ga irinta. Don haka duk da yake dai ba saduda za su yi ba, za su ci gaba da ɓannarsu. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen duk wasu 'yan ta'adda na duniya, musamman Donald Trump da Netanyahu, su ne shugabannin bandit na duniya duka. An gane? Shi dolan America shi ne shugaban duk wani bandit da kuke gani. Duk wani bandit shi ke shugaban shi. Bandit me suke yi? Ba kashe mutane suke ba? Kuma su yi yaya? Ba yanzu muka yi magana sun su kama mutum su aje ba? Shi ma ya je har ƙasar wasu ya kamo shugaban ƙasai. Ko ba haka ba? Ya riƙe shi na can wurin shi America yanzu. Nan gehe guda yana ta tatsar tattalin arzikinsu. Shi ma bai zama bandit ba, shi ma bandit ne. Don haka duk sanda muka ce bandit, Allah ya dagargaza su, har da shi muke ni. Ana ganewa? Har da shi. Shi ma bandit ne. Eh, shi ke shugabansu gaba ɗaya. Allah ya mana maganinsu baki ɗaya. Kare mu daga sharrinsu. Zaunar da mu lafiya. Shi ma Netanyahu na Isra'ila shi ke bi mai wajen banditry, shi ke bi ma a dolo, sannan daɗa saura na Najeriya da na ina ne ma duk su shigo. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ba mu koma cikin karatu. Wannan jimla ce mutarila, ko? To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mana mafita. Eh, Allah ya sa yaƙin nan ya tsaya kwata-kwata. Allah ka kare musulmi inda duk suke, kuma ka sa musulmi himma su tashi su ma su mallaki wannan makamai da ba a son su mallaka. Shine kaɗai solution yanzu cikin duniya, su mallake shi su ma. In suka mallake shi ba mai ce masu. Mu lura wannan ƙasai ta Koriya, Koriya ta Kudu, ba wani yawa gare ta ba. South Korea ba, ba ta da yawa. Ƙasa ce wadda ina ganin bata ma wuce yawan Katsina ko Kano ba yawanta, amma kuma haka take ta yi ma Amerika, tana dungura hanci Amerika, kuma sun sa mata ido, saboda ta ita da ta tashi da taimaka man ma sai ta saita guda suka ne New York kawai, ta ce ana taɓa ta za ta dallashe ni hican, ba shi kenan ba, zuwa yi ta ta ƙare. Eh, kuma wannan yaro mai aski ɓarayi na Koriya ta Kudu bai tsoron kowa, ai za gan shi ya yi gagartu ba shi ya ga kai ne ba ruwan shi. Allah ya kyauta. Eh, Allah ya kawo mana zaman lafiya. To wannan kenan. Kaga aka ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wato su mata za su zanna da kawunan su da kansu, ba wani zai zanna masu ba, su jira da kansu. Shi yasa Allah ya taki da ce bi anfusihinna. In ma ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna ko bai ce bi anfusihinna ba, to da su dai ake. Ma'ana za su jira sai sun yi jini uku sannan su yi aure. An fahimta? Yawwa. To wannan tun daga sadda aka sake su za su yi jini uku min hinin talaki, tun daga sadda aka sake su. Jam'un qur'in, jam'un qar'in bi fathil qafi wa huwa at-tuhuru, tsarkin kenan kace qar. Aw al-haidu shine kuma al-quru kamar yadda na faɗa. Qaulani wal awwalu inda Maliki, magana ta farko daga Malik, shi Malik yana ganin tsarkin ake nihi in bayan ta yi wanka sannan ta yi jini ɗaya. An gane? Wa hadha fil madkhul bihinna, amma nan wurin malam ya ce cikin matan da aka aure su aka sadu da su, amma gairuhunna fala iddata alaihinna. Amma macen da dama mijin ya aure ta kuma shi bai taɓa cewa ya sadu da ita ba, ita ma ba taɓa cewa ya sadu da shi ba, ga amma an ɗaura aure, to in ya sake ta ba sai ta yi idda ba, yau sai ya sake ta gobe a ɗaura mata aure. An gane? Amma idan ya sadu da ita to sai ta yi jini uku. Waccan kawai Allah ya ce za mu mana kuma alaihin da min iddatin ta'taddunaha. An fahimta? Wadda aka saki ba a sadu da ita ba, to babu wata iddar da za ta yi, da an sake ta yau gobe sai a ɗaura mata aure. Masala an ɗaura ma aure da mace, sai kawai wani ya ce ma an ce kai ka auri wance ko? Ce eh ƙwarai kawai. Ce to Allah dai ya sa alheri. Ce kai da Allah mine ne? Ya ce to an dai gaya mani kai ne na biyar. Da an aure ta auri mutum radda aka kai ta ranar yake macewa. Ka ce da Allah ga mana gaskiya ba sai ce a'a wannan tabbas haka yake, amma kila kai da sauran kwanukan ka kun daɗe. To tunda ka ji biyar gaba ɗaya, kai sai ka saƙuri sai ka buga mata waya, ke wance gaskiya na sake ki. Ke mi nema? A'a auren nan mu gaskiya a janye. To sai shi kuma wani sai ya ce iji ta ga tana ta kuka, ke ya akai? Wallahi mijin da na aura ne ya mance mutunci. Kamar ya saki na yi. Ya sake ki? Eh. Ni kina so na? Ta ce ƙwarai kau. Ce to aje a daura aure. Shikenan. Ran nan ya sake ta, ran nan kuma sai a daura mata aure kuma ta tare cikin daren ran nan. Kun ga ta aure maza biyu kenan rana ɗaya. An gane? To sai ya zama mace na da ciki wata 9, sai mijinta ya accident sai ya rasu. Aka isa aka gaya mata wajen magaruba a abin nan tun da asuba ita da yayi mijinki ya yi accident. Wannan jimamin da damuwai sai ta sa kawai ta ji haihuwa. Zuwa ƙarfe 8 na safe ta haihu. To ta gama yadda. Can wajen marece sai wani ya ji labari ya ce mijinta ne ya mutu. Sai ya zo ya mata gaisuwa, daga ta damu, sai ya ce to ni zan tausaya maki, in kin yadda zan aure ki. Ta ce na yadda. Sai a ɗaura masa aure. An gane a ran nan a ɗaura masa aure kuma a kai ta. Shikenan, eh?
Ta gama idda, don haka sai a kai ta can, shi kuma ya tare nan jariri da uwai har su samu lafiya. An gane? Kun ga rana ɗaya ta samu miji biyu. Rana ɗaya ta zanna da miji biyu, kuma don na halal. A'a, rago ai na mai shi ne. An gane? Amma in ya ga dama ya tausaya, shi kenan, ƙwarai kau shi ne na mai shi ɗin kenan, dangin mamacin su ne ai masu shi. An gane? Shi yasa Allah ya ce wa al mauludu lahu, wanda aka yi haihuwa. Kun ga ba dole sai uba ba, in ba shi ubansa kaka kenan, ko wani dangi daga cikin dangin miji suna tsayin matsayin mauludu lahu. Rizquhunna wa kiswatuhunna. Za mu iske nan gaba. Ai mai yankan da ai ba haƙƙin shi ba ne, ba haƙƙin shi ba ne na yanka rago, ragon kanshi. A yanka rago na wanda aka yi haihuwa ne, ba yaron ba. Shi yaro ba a taɓa kayan gadon shi. Don haka cikin dangin uba ne za su samo rago a yanka mai. In babu kuma ya faɗi. An fahimta? In babu ragon ya faɗi. Amma inda hali, to ranar da ya kwana 7 sai a yanka mai rago. In ba a samu dama ba, to in ya kwana 14 sai a yanka. In ba a samu dama ba, in ya wata 1 sai a yanka. An gane? Don haka in ba a samu dama ba ana bin bashi. Sanda Allah ya sa aka samu ana iya yankawa, ba wata matsala ba ce. Namiji a yanka mai rago biyu inda hali, mace a yanka mata ɗaya, ko namiji a yanka mai akuya guda, mace a yanka mata awaki biyu, ko awakai ko tumakai, duk wanda aka yanka yayi. Amma yanka akuya ko tunkiya ya fi a yanka sa ko raƙumi. Ana ganewa? Yanzu dan ka an haihuwa ma ɗa ka yanka mai sa, to wanda ya yanka rago ya hika lada. An fahimta? Yawwa, da layya da rago duk ɗaya ne, amma ragon suna kenan. Da layya da ragon suna daɗin nama da zaƙin nama ake so. Amma wajen hadaya kuma ka yanka raƙumi ya ka yanka sanuwa. Ka yanka sanuwa ya ka yanka rago ko tunkiya. Ka yanka kuma rago ko tunkiya ya ka yanka akuya ko ɗan akuya. Ɗan akuya shine na ƙarshe. An fahimta? Amma in ba ka yanka ɗan akuya, to ba a cewa ka yanka zakara. Kun san can mutanen da ya ce wanda bai da iko yanka ma ɗan shi rago sai ya samo zakara shekararre ya ɗora mai wuƙa shi kwantashe shi. Aka ce kuma wanda bai iya yanka ɗan akuya a yi mai madurguji. An san madurguji ko? Amma yanzu yara yanzu ba san madurguji ba. Saboda tuwon ma yanzu bayan shi ake ba shashaka, ko ba ka ba? Da ake madurguji, amma yanzu tuwon ai shashaka ce ko? Sharba ake kawai. Da ka sai katon madurguji a sa wuka ita yanka shi, ana zuba mutane ko? Yanzu ba, yanzu ga leda ake ɗaurewa. To kaga ba magana wani madurguji yanzu, yanzu tuwon leda ne. Kuma bai da wai tuƙi kamar na da. Da ya ɗan tafasa, duk mutanen ne sauri suke, shi ma tuwon na sauri ake yi. Yadda mutanen ke sauri komi yanzu duk abu ya canza. Shi yasa hatta jikin mutane yanzu shaka-shaka ne. Ko ba haka? To, Allah dai samu dace. Tare da an sadu da ita ba sai a ɗaura mata aure nan nan ko? Awwa. To fil aisati wasagirati faidatu salasa ashhurin. Idan Aisha ce, Aisha wadda ita ta daina ganin jini. Yanzu galibi mace idan ta shekara daga 55 zuwa 60 tana iya barin jini. Wata kuma sai ta yi 60, ta shiga 60 da ɗoriya, sannan sai ta bari. An gane? Kuma da mace ta bar jini yana da wuya ta samu ciki. Yana da wuya. Iri. Wanda za ga tsohuwa ce amma kuma sai ta samu ciki. Kuma ta haihu abinta ta goya abinta.
Jikokinta na haihuwa, ita ma ta haihu. Ba shi kenan ba? To, cikin jikokin ma ‘ya'yan nata, ko? Yawwa. Ba a cewa abin kunya ne, a'a. Lahiya lau, in kin samu babu wata matsala, Allah ya samu ya albarka kenan. So a taƙaice dai, idan Aisha ce wadda ta bar jini, ita kuma sai ta yi wata 3. To haka nan ‘yar ƙarama wadda bata fara ba, kamar ƙila ka ga wata yarinya ‘yar shekara 7 sai ka ce kana so. Uban ya ce, "To kawo sadaki a ɗaura maku aure," aka ɗaura ma. An gane, ka tafi da ita. Tun da aka yi ta kullum rusa kuka take, kullum. Kullum ta rusa ma kuka. Kai ta lallashi, ka sayo mata ɗayan roba, ka sayo ɗan sweet ta watso ma ba a ci. Ita dai aka yi ta baba ko mama. Kaga dai kai, baka iyawa. To sai ka saki. Tunda dama ai ba wani abu, ‘yan shekara 2, 3, 4, 5, ai ba wani abu tsakaninku. Shikenan, to da ka sake ta nan, ita ba sai ta yi wata abu ba, sai ta jira wata 3. An gane, tunda ita sagira ce bata fara ba. Shine wallahi lam yahidna kenan. An gane? Eh. To idan kuma dama baka taɓa ta ba, babu idda tsakani. Idan ka taɓa ta duk da haka, to sai ta salasata ashhurin, dan bata riga ta fara jini ba. An gane karatun ko? Yawwa. In an taɓa ta duk da haka, to salasata ashhurin, za ta yi wata 3. In kau ba a taɓa ta ba, ma lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba sai ta yi wata idda ba. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ƙara mana fahimta. So wal hawamil, idan mai ciki ce su kuma mata masu ciki in an sake su, fa iddatuhunna an yada'na hamlahunna. So idda su su haihe, da sun haihu shikenan. Kamar yadda na faɗa ko, na ba da misali ga matar da take da ciki wata 9, mijin ya rasu, jimami wannan ya sa ta haihu, ta gama idda. An gane? Nan take ta gama idda. Ita wannan ta zanna arba'ata ashhurin wa ashra ba sai ta yi ba, ta gama iddar ta shikenan. An fahimta? Da ta haihu ta gama idda. Mai ciki wata 1, ita kuma sai ta haihu. Ƙwarai kau. Wata 1 da samun cikin ko mijin ya haɗari ya mutu. Wannan zama daram, zama ya same ta. Don haka sai sadda ta gama idda, ta haihu sannan take gama idda. Saboda ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Suratul Talaqi ko? Su masu ciki ajalinsu shine su haihe cikinsu. Wal ima'u fa'iddatuhunna qur'ani bis sunnati. Wato su kuma bayi idan za su yi idda, jini biyu suke yi, kamar yadda hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Shi cikin Qur'ani ba za ka ga maganar su ba. Amma ita baiwa don rabin abin da ɗiya za ta shi take yi. An fahimta? To amma akwai jini ɗaya da rabi? Babu. Shi yasa sai aka cika mata. Sun da su ƴaƴa mata nawa aka ce su yi? Jini uku. Tun da babu ɗaya da rabi sai a cika rabin ya zama biyu. Ana ganewa? Don haka idan baiwa ce jini biyu za ta yi, to yanzu dai babu bayi. Duk da dai indirectly akwai bayin. Indirectly an maida mutanen kamar bayi yanzu. Ko? Tun daga bandit na zuwa su sace mutane su sai da su, sai ka biya kuɗi a sako ka. Ai su maida mutane bayi ko? Kuma ana ji ana gani an ƙyale su. Sun maida mutane bayi. Ana ji ana gani suna yi. Wanda in aka ga dama yau sai a tsaye da banditry duka. Da an ga dama sai a tsaye da shi. To, wannan dai duk suke sako wannan abin ake ta wahalar da mutane. Allah ga ka ga su nan. Muna tawassuli da azumin da muke, Allah kai mana maganin su duka gaba ɗaya. Da masu yin da masu cewa ayi duka Allah kai maganin su. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Baya halitta ga mata, shi yasa aka ce lahunna, ga mata an yaktumna, su ɓoye ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ya halitta cikin cikinsu. Min alwaladi, na ɗa. In akwai ɗa ki sanas.
Mijinki ya sake ki, sai ki ce to ina da ciki. To wata za a sake ta bata san da cikin ba. Ya an sake ta bata san da cikin ba. Tana tahiya ta ga jini, ta ga jini, sai ta ga cet. To sai ta mai test. Ce to ga ya ka sake ni kuma ga jini, ga har yanzu ban ga jini ba, don haka ga alama ina da ciki. Da ya kamata ka sani. Wata kuma in hushi ya hushi, sai ka ji ta ce to ka sake ni amma na ga da ciki kuma zudda shi zani. Tun da baka ƙaunata, ni ma ban ƙaunar ka, don haka ban san samun ciki da kai. Zudda shi zani. Wata ma sai ta ce ma to, sai ma ta zudda wata sannan ta yi ciyai. Sai ta ce to, ban ga jini ba, amma na sha magani ya ɓare. Sai kuma dan wata barazana, wani za ka yi barazana, kaji ya ce to wallahi ni ban yadda. Ba ni yadda kin zo, to ina za ka? Ba yadda za ka yi, ai dole ka yadda. Ya za ka yi? Ba yadda ka iya, ko ba ka ba? Mace an zudda mai ɗa, shi bai yadda. Ai ina za ku to? In baka yadda ba ya za a yi? Kamo ta za ka yi? In ka sa an kamo ta waya za a yi to? Da dai ta zudda shi kenan, amma ta saba ma Allah. Ya kamata mata ku sani, haram ne ku zudda cikin. Haram ne ku ɓoye cikin. An gane? Ku bayyanar da shi in akwai shi. In dai da aure aka same shi, to ba magana a zudda shi, a ɓoye a zudda, ba daidai ba ne. Wasu mazajen ma idan mata ta samu ciki, sai su ba ta ƙwaya ya zube, kaga yana ta bala'i sai an zudda. Ya yi ta bala'i wannan sai an zudda shi. Ba daidai ba ne, baka san yadda zai zama ba. Ƙila wannan shi zai zo ya ta yi ma addu'a bayan baka. Don ka zudda shi kuma sai kaka, ƙila kuma nan gaba za ka tsoho ‘yan kuɗi kake takama su ƙare, wannan shi sai ya zo sai Allah ya azurta shi zai ɗauki nauyin ku duka. Duk family ɗin ma, ya koma shi ke masa komi. To in ka zudda shi kuma, to da ya za a yi? Ana ganewa ka zudda ma wannan shi. Ya kamata a kula sosai, kuma abin da Allah ya bayar a amsa hannu biyu biyu. In matarka na da ciki, ta haihu, in namiji ne ka ce alhamdulillah, in mace ce ka ce alhamdulillah. An gane? Ba wai jinsin ake mawa ba, alherin. Wata macen so dubu, gara wata mace so dubu da wani gardin da za ka haihu. Ko ba haka ba? Yanzu ka haihu bandit, ba gara matan so dubu ba da irinsu. Me ke amfanin shi? Sai da wani amfani. Wani kasurgumi mugu. Da haka ka roƙi Allah kawai na kirki, ko namiji ne ko mace ne shikenan. Kuma ya zama kayi farin ciki da haihuwar namiji ko mace, ba bambanci. In namiji ne kai farin ciki, in mace ce kai farin ciki. An gane ko? Kada haihuwar mace ka ce kai, to Allah da ya raya, amma ni kayan ɗakin nake tunani. An gane? A Allah shi ke badawa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ko namijin ma yanzu wasu ba kwance suke kai masu ba? Ko ba haka ba? Namijin ma sai ya kwance ko miya mai. Wani ma saboda matsala ce za a ce a lallaba a mai aure ko ya shiryu. Idan aka yi auren sai ya ƙara iskancin. Da kanka za ka ce ke, zo ki lallaba ki ta gidanku. Wannan yaron bai kamata ya riƙe ki ba. Ko kwanan da wani ya zo da ɗanai, da kanshi ya ce ma ɗan, ya ce ke ce mani da abin ya ce ta yi tsiya, sai ya ce ya haƙuri kin ji ki ta gida. Wannan ba mijin aure ba ne ba. Ya ce kin ga ɗana ne ko? Ya ce eh. Ya ce to wannan ba mijin aure ba ne. Ita heki. Ta ce to baba. Ta rubuta takarda aka sake ta. Shi kuma ya bice ya ce ba wanda ya isa ya saka mai mata da tsiya sai ta dawo. Aka ce ƙarya kake, tunda ubanka ya saki ta saku. Shikenan. To shi dama ya ma maka mata ma sakin ai. Ya sake ta. Amma in ya warware sai ya ce shi bai saki ba. Ya kaga saki ne wannan. Dan ka sha ƙwaya kai saki, ya ta saku. Ko miliyan 1 kai ta yi. Ba uku ba ma, wanda uku kaga shi ne karɓaɓɓe ko?
To ko miliyan 1 kai ta yi, in kai mata saki 100, sai a ce daga baya kawai tsake ka ce ta dawo, a ce a ƙarya kake, saki 100 kai. Amma yanzu bari a je ga alƙali, sai a kwantar da kai, amma bulala 80, 97. Sai kuma kawar tsake shaye-shayen sun sake ka, sai a kwantashe ka, amma bulala 97. A ce wannan kai ma Allah izgili, sai ka tai can kuma ka jiya bulala, kuma ga matar ta kama gabanta. Aga bugu biyu, Allah ya kyauta. Idan an samu sassabci inda ne masu wannan. To aka ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan dai su matan sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to bai halitta gare su su ɓoye abin da ke tare da su na ɗa, su bayyanar da shi, kada su ɓoye. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Fi dalilun ala qabul qawlihinna fi zalika nafayan wa isbata. Wannan ya nuna kenan ana karɓan maganar mata in sun ce ba su da ciki, ko kuma in sun ce suna da shi, duk sai a karɓa, tunda Allah ya ce bai halitta su ɓoye. An gane ko? Yawwa. Wala yuqbalu qawlu kitabiyatin fi zalika illa bi bayyinati, amma idan ba kitaba ce, wato Kirista ko ba Yahuda ko ba Nasara, sai ka sake ta, sai ta ce tana da ciki, sai ta yaye a bincika tuko, a tsakanin a tabbatar ba a yadda. An gane ko? Don kar ta tai can wurin ta samu wani ta liƙa ma. Sai da ma sai da ta ce tana da ciki. Ana ganewa? Yawwa. Awin farri ba, ko kuma ta ce ba ta da cikin, sai an je dai diba a gani aka tabbatar da ba ta tai da cikin ka ba, dan kar ta zo da shi. Aka ce in aradu islahan ko a'a. Wa bu'ulatuhunna, ita wannan bu'ula jami ne na ba'al, ba'al miji kenan. An gane? A ce bu'ula wato mazajensu, mazajensu, mazajensu wa? Su matan. Ahaqqu bi raddihinna fi zalika, su suka yi cancanta su mai da matansu. Abi muraja'atihinna walau abaina mina, ko da sun ce su ba su yadda ba, in miji ya ce na mai da ke, kin maidu. An gane? Fi zalika cikin, tana cikin zaman jiran, tana cikin idda ke, shine zaman tarabbus. In aradu islaha, in dai mutane suna son su sulhu tsakanin miji da mata, to su bari mazajen da kansu su mai da matansu. Kada kuma kai matsayinka na uba, uba ɗaya ya saki mata ta ya ce yana so ya mai da matar shi, ka zo ka ce a ina, ai ha abada, ai ba ta komawa, ai wannan yarinya mu ba mu yadda da ita ba. Ko ke matsayinki na uwa ki ce ba ta komawa, in ke haka ke ta'addanci. Wani ma sai ya ce shi ba kiran shi, in kaga ka mai da wancan sai in ban da rai. Don Allah ya nin da wani ɗa sai ka mace ga banza, kai musai, a ruho ka kuma su koma. Da haka nan mu ne ma iyaye nasiha, ku riƙa cewa inda alheri Allah ya tabbatas kawai. An gane? Domin ai wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Da yawa kuke kiya ba Allah ya sa alheri mai yawa ciki. Dan haka iyaye su daina matsawa kan irin wannan. Wasu iyayen suna da cijewa, wasu kuma suna da zafi, to duk ba wurin yin shi ba ne ba. Magana auratayya al'amari ne na Allah. In ɗa yana son abin shi, ko ɗiya na son koma gidan mijinta, ta nuna tana son koma gidan mijinta, to kada kai kuma ubanta ka ce har abada ke da wannan ba ki komawa, ka yi ta'addanci. Ko kuma ka ce in kika koma gidan wannan sai dai bakin raina. To in kana gigin wannan, wata rana sai an yi bakin ranka. Amma ce ga banza kuma su koma su ci gaba da aurensu. Amma ba abin nan baki da ko addu'a ba su yi ma. Amma in suka zo, ke kina ganin koma shehi alheri, i baba, ai tana son mijinta, ba mace bace ba. Dan ta wani lokaci aka dan zanna, sai ga kuma gidan mijin take so, ta yi son zaman gidan mijin da gidanka. Ai mace ce ko? Ba je nan karatu yaushe nake ce muku su mata sun yi baloyin mazajen su fiye da iyayensu ko? Inda Allah ya sa an yi sa'a da na kirki, ko ba haka yake ba? So in ta koma ta ga kai ita dai gidan mijinta take so, ta ce baba ba a yi mai magana shi mai shaidi, to sai ka yi magana.
Aka ce ku kyara ɗan iska, tunda ya ce ki taho ba ki koma, ku bar shi. A ita ta ga abin da ta gani jama'a, ka batta ta ta gidan mijinta fakat. Eh, kai ita ta san abin da ta sani, kai batta dai ta tai can. An fahimta? Tunda ta fara magana ta tai sauka lahiya. So ke ki koma, i to in ke koma kai ki kuskura ki ƙara kawo mu ƙara nan gaba. I na yadda, to a tai. Har gara kai mata wannan. An fahimta? Shi ma ɗin kuma ai ba wannan temporary magana ce. A yo in ya cuce ta dai ai dawo ma za a yi. Kuma ka ƙara shiga, ba ɗaya ka bace ya za ka yi. Nan dai barazana ce a ɗan yi shi kenan. Kuma sai ka bi da addu'a, Allah ya sa a zanna lafiya. Ba shi kenan ba? Allah ya sa a dace. Batun aure matsala ce wadda ga ta nan tana buƙatar kura. La darar mar'a, kada a cutar da mace ita kanta. Wa huwa tahridun ala qasdihi la sharda, wato wannan ana nihin komawa kenan. La sharda lil jawaz raja'a, ba kuma sharadi ba ne ba da aka ce aradu islaha, ba sharadi ba ne ba. Wa hadha fi dalaqi raja'i, wannan sakin da ake iya mai da mace. An gane? Saki ne ake mai da mace? Ɗaya ko biyu. An gane? Da aka ce ahaqqu la tafdila fihi, idh la haqqa li ghayrihim fi nikahihinna fil iddati. Da aka ce su suka yi cancanta. Rai dama ba wani mai haƙƙi ma ya auri mace cikin idda ko sai mijinta yi. Arina shi shine nan gaba da Allah ya ce talaqu marratani, saki kishi biyu ne, ita ce ayar da za mu iske nan gaba. A wanda ake iya mai da mace ciki. Amma aka wuce bayan da laka falatan lon badu hatta tankiya zo gaira. In an wuce biyu to bai halitta, ba ta halitta ga mijin ba sai ta auri wani. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma irin haƙƙin da aka ɗora ma mata su ma namiji, haka aka ɗora ma maza su ma su kyautata ma maza mata. Yadda aka ce ta kyautata ma, haka kai ma aka ce ka kyautata mata. Wannan akwai sharhi sosai nan gaba insha Allah. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf shar'an min usul ma'ashara, ka zanna lafiya da matanka ko matarka, tarki da kakka cuce ta. Walil rijali alaihinna daraja, amma su mazaje suna da wata daraja da Allah ya ba su kan mata. A cikin haƙƙi na wajibi ne mata su yi mazajen su da'a, ko da azumi zaki sai kin nemi izinin shi, in ba haka ba kin sha yin banza. An gane ko? Yawwa. Saboda ko ba komi shi biya sadaki ya lehe ya komi, kuma ya baki gidan zama, yake ciyar da ke, shayar da ke, miki tuwa. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne ga mulkinsa, hakimin kuma mai hikima ne ga abin da ya tsara. To nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya mana rai, in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To kaji ce abin da ake gudun kenan. Malam Ibrahim ke cewa akwai wani wanda ya ce ya saki, ya maida, uban ya ce wallahi ba ta komawa, ya cije ba ta komawa. To kun san dama alaka da ke tsakanin miji da mata. A dama ya ce wala tansul fadla bainakum. Sai ya riƙa zuwa yana ɗauke abi ne suna tahiya. A ta ciki kuma cikin wannan. To ka gani? Kuma dama idan miji ya riga ya ce ya mai da mata ta yi, ko kai uba ka ce ba ta koma, ta koma. Dan wasu mazajen, wasu iyayen jahilai ne jama'a. Miji ya ce ya maida, kai sai ka ce ba ta koma. Ba daidai ba ne ba. In cutar ta yake a zo a zanna. An gane ko? A zanna sai a gane azzalimi cikin su. In shi ne a ja kunnen shi su, in rabawa za a yi kuma sai a raba. Amma dai in ya maida ta maidu. An gane ko? Wannan kenan. In ita ta ce ba ta zama to sai ta hul'i. Ko kuma aka diba ko da an je gaba alƙali aka ga cutar ta yake sosai, to ko da ta ba shi hul'in sai alƙali ya anso hul'in ya maida mata. Ya ce je ki, saki ya tabbata. An gane? Saboda kai azzalimi ne, cutar ta kake. To komi jama'a bin shi ake yadda shari'a ta ce. Abinda makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne da kullum Allah ka yi mana. Allah ka azurta mu duniyar lahira. Kare mu daga talauci duniyar lahira. Kare mu daga yadda na sani duniyar lahira. Ka ba mu lafiya duniyar lahira. Ka rufa mana asiri duniyar lahira.
Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayinka na kirki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.